Gwamnatin Birtaniya ta sanar da shirin dakatar da bayar da biza ga ɗalibai ga wasu ƙasashen da suka haɗa da Afghanistan, Kamaru, Myanmar da Sudan. Ministan ƙasar Keir Starmer ya ce an ɗauki matakin ne domin rage yawan masu neman mafaka da ke shiga ƙasar ta hanyoyin biza. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Birtaniya ta bayyana cewa tun daga shekarar 2021 kusan mutane 135,000 ne suka shiga ƙasar da biza kafin daga bisani su nemi mafaka. Haka kuma gwamnatin ta ce masu shiga da bizar ɗalibai na wakiltar kusan kashi 13 cikin 100 na dukkan masu neman mafaka a ƙasar.
Gwamnatin Jigawa ta ɗauki alwashin ci gaba da bibiyar harkokin da suka shafi Walida har zuwa ƙarshe domin tabbatar da adalci. Gwamnan Malam Umar Namadi ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ganawa da iyayen Walida da lauyansa a gidan gwamnatin jihar, inda ya musu alƙawarin cewa zai tabbatar an yi wa 'yarsu adalci da ya cancanta. Ana zargin wani jami'in tsaron farin kaya na DSS ne da safarar Walida Abdulhadi, inda ta zauna a wajensa har ta haihu a garin Abuja. Yanzu haka Walida tana ƙarƙashin kulawar mu, ana duba ta domin gyara mata tunani, daga baya za mu mayar da ita wajen iyayenta. Gwamnan ya ƙara da cewa za su taimaka wa Walida da iyayenta da tallafi domin inganta musu rayuwa. Sannan za mu mayar da Walida makaranta, mu ɗauki nauyinta domin ta samu ilimi mai kyau. Da yake bayyana abin da ya faru a matsayin safara, gwamnan Namadi ya ce gwamnatin jihar za ta tabbatar da a yi mata adalci ta hanyar bin hanyoyin doka da oda. Sannan duk wanda aka samu da hannu a lamarin dole zai fuskanci hukunci da ya dace, a cewarsa. Ƙarshe gwamnan ya nanata muradin gwamnatin jihar da kare 'yanci da martabar 'yan jihar Jigawa a duk inda suke a faɗin duniya. Da yake bayani a madadin iyayen, lauyansa Barista Kabiru Adamu ya bayyana godiyarsa ga gwamna Namadi bisa sa baki da ya yi wajen ceton Walidar. Hukumomi sun tabbatar da mutuwar akalla mutane 87 sakamakon nutsewar da jirgin ruwan yaƙin Iran mai suna IRSS Dena ya yi da su, bayan farmakin da dakarun Amurka suka kai kan jirgin a kusa da gabar tekun birnin Galle na ƙasar Sri Lanka, yayin da aka ceto mutane 32. Bayanai sun ce akwai kimanin mutane 180 a cikin jirgin lokacin da aka kai masa hari, wanda hakan ke nufin akwai wasu da dama da har yau ba a gano su ba. Wani jirgin ruwan Amurka ne ya harba makami mai linzami wanda ya nutsar da jirgin na Iran. Wannan dai na karon farko da Amurka ta nutsar da jirgin abokan gaba bayan amfani da makamin Tofet tun bayan yaƙin duniya na biyu. Wannan harin na zuwa ne a yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Iran, wanda ya haifar da asarar rayuka da dama, ciki har da mutuwar jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei a farkon wannan makon. A halin yanzu dakarun Sri Lanka na ci gaba da gudanar da aikin ceto wajen nemo waɗanda suka ɓace a yankin da jirgin ya nutse.
A jihar Gombe, Hukumar Tsaro ta Ƙasa (DSS) ta kama wasu mutane da ake zargin masu safarar makamai ne a mararrabar Tula, ƙaramar hukumar Kaltungo. A yayin aikin, hukumar ta ƙwato manyan bindigu da kayan aiki, ciki har da RPGs da sauran makamai masu haɗari da ake zargin za a yi amfani da su wajen aikata laifuka a jihar da kewaye. Mutanen da aka kama suna hannun DSS yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike kan hanyoyin da suke amfani da su wajen safarar makaman. Aikin ya biyo bayan dogon leƙen asiri da hukumar ta gudanar na tsawon makonni kafin su samu nasarar kama su. Bugu da ƙari, DSS ta ce ta ceci wani yaro ɗan shekaru 6 mai suna Muhammad Jabir wanda 'yan bindigan suka yi garkuwa da shi. An mayar da yaron lafiya ga iyayensa, yayin da hukumar ta bayyana cewa ceton yaron na daga cikin burinta na kare rayuka da hana yara faɗawa hannun masu laifi. Hukumar ta ce waɗanda ake zargi suna hannunta yanzu, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu nan ba da jimawa ba da zarar an kammala bincike.
Wannan aiki na daga cikin yunƙurin DSS na daƙile safarar makamai, hana ayyukan 'yan fashi da makami da tabbatar da tsaro ga al'umma a jihar Gombe da ma wasu sassan Najeriya baki ɗaya. Masu sharhi kan harkokin tsaro sun bayyana cewa kama waɗanda ake zargin da ƙwato makamai da ceto yaran ya nuna cewa DSS na aiki tuƙuru wajen kawo ƙarshen ayyukan laifi a jihar ta Gombe, kuma hakan zai ƙara tabbatar.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana goyon bayansa ga shugaban Spain Pedro Sanchez bayan barazanar ƙarin harajin kasuwanci da shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa Spain. Trump ya ce Amurka za ta ɗauki matakin haraji kan Spain saboda rashin goyon bayan da ƙasar ta nuna kan batun yaƙin Iran. A nasa ɓangaren, Macron ya jaddada cewa Faransa na tare da Spain a wannan lamari, tare da bayyana cewa Turai za ta ci gaba da kare muradunta. Haka kuma shugaban na Faransa ya sanar da wani sabon shiri na ƙara inganta makaman nukiliyar ƙasar domin tunkarar duk wata barazana ta tsaro.
Rahotanni sun ce an ji ƙarar wasu fashe-fashe a birnin Doha, babban birnin ƙasar Qatar, kamar yadda wani ɗan jarida na kamfanin dillancin labaran AFP ya bayyana. Hakan na zuwa ne bayan hukumomin Qatar sun fara kwashe mutanen da ke zaune kusa da ofishin jakadancin Amurka da ke Doha a matsayin matakin kariya. Ma'aikatar cikin gida ta Qatar ta ce ana ɗaukar matakin ne na wucin gadi domin kare lafiyar jama'a, inda aka tanadi wuraren zama ga waɗanda aka kwashe daga yankin. Rahotanni sun kuma ce a baya an ji ƙarar fashe-fashe a Doha yayin da Iran ke kai hare-hare a sassa daban-daban na yankin domin mayar da martani ga hare-haren da Isra'ila da Amurka suka kai mata. Wani makami mai linzami da Iran ta harba ya kuma faɗa a sansanin sojojin Amurka na Al Udeid Air Base, wanda yake kimanin kilomita 40 daga Doha. Rikicin da ke tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka ya ci gaba da tsananta a yankin Gabas ta Tsakiya, inda kowace ƙasa ke kai hare-hare ko mayar da martani, lamarin da ya ƙara dagula tsaro a ƙasashe da dama na yankin.
Hukumomin Iran sun sanar da ɗage jana'izar jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya rasu bayan wani harin da aka kai wa ƙasar a makon da ya gabata. An shirya gudanar da jana'izar tasa a birnin Mashhad a ranar Laraba, amma gwamnati ta ce an ɗage saboda tururuwar dubban jama'a da ake sa ran za su halarta. Kafafen yaɗa labarai na Iran sun bayyana cewa ana neman wuri mafi faɗi da ya dace domin tarbar ɗimbin mutanen da za su halarci jana'izar. Sai dai wasu rahotanni sun nuna cewa ɗage jana'izar na da alaƙa da tsanantar hare-haren da Isra'ila da United States ke ci gaba da kaiwa Iran a kwanakin nan.